Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya a gare ka, Allah kuma muna godiya mai yawa da ka azurta mu da wannan babban malami, shugaba, jagora daga cikin addinin musulunci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, mun gode maka da ka azurta mu da shi a cikin ɗa'ifan mu ta Failar Tijjaniya. Allah ya kara ma rayuwar shehu albarka, Allah ya kara ma shehu kusanci da annabi, Allah ya kara ma shehu daraja da ɗaukaka a nan duniya da lahira. Allah ka yawaita mana rayuwar shehu a nan duniya, Allah ka kara wa shehu lafiya da ƙarfin jiki da ƙarfin lafiya da ƙarfin gwiwa, albarkacin darajar annabi da Kur'ani. Allah, duk wanda ya zalunci shehu ko ya zalunci masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah daga nan duniya ka nuna aya, Allah ka saka mana baki ɗayanmu alfarman darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dai mun ga waɗanda suka addabi malaminmu, suka addabi shehu da karya da zagi. To Allah ka fara nuna aya, kuma Allah ka kara tabbatar da gaskiya albarkacin darajar annabi da Kur'ani. Duk wanda ya ci mutuncinmu ko ya ci zarafinmu, mu ba mu ci shi mutunci ba, ba mu kuma zarafe shi ba, kuma bai da hakki a kanmu. Ya Allah, tun nan duniya Allah ka nuna mishi aya albarkacin darajar annabi da Kur'ani. Wanda ya nemi yafiya, in Allah ya yarda da mu yafe mishi, yadda Allah ka umarni duk wanda ya mana laifi idan ya ce mu yafe shi, da mu yafe mishi. Wannan haka yake. Amma wanda bai nemi mu yafe mishi ba, to ba za mu yafe mishi ba, sai mun zo gare ka Allah ka mana hukunci. Allahu yahsibu baini wa bainakum yawmal qiyamati. Allah ya taimaki shehu, ya kara ma shehu lafiya, ya kara ma shehu ƙarfin jiki. Allah ya suturta mu, ya karrama mu bijahi nabiyina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma magana ta biyu, waɗanda suke cewa ai mu mun ce salatul fatihi ta fi alkur'ani mai girma. Wannan kage ne, wannan karya ne, wannan sharri ne. A cikin littattafan mu babu inda aka rubuta haka, babu inda aka ce salatul fatihi ta fi alkur'ani 6,000. Mai wadda ya ƙarfafa salatul fatihi, wadda ya sa ta yawaita ta inganta a bakunan mutane, shi bai faɗi haka ba, kuma bai ce a faɗi haka ba. Kuma shugabanmu, jagoranmu, maulanmu, Shehu Usman Ɗahiru Bauchi shi ya musanta wannan karyan tun da jimawa. Shi dai ya ce, kuma kowa ya sani shi ne jagora ko babban malamin ɗarikan Tijjaniya a nan ƙasa tamu Najeriya, wadda ya ce muku salatul fatihi babu yadda da a ku yi ku haɗa ta da ainihin a Kur'ani. Kur'ani shine babba akan kowane zikiri. Babu wani zikiri da ka yi shi ka samu lada abe yawa kaman karanta alkur'ani mai girma, sai kuma salati zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda waɗannan su ne salatai manya-manya, zikirori manya-manya wadda da ka yi suka samu lada mai yawa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da na gaba ake gane zurfin ruwa. Wannan shine kuɗubi babba kuma jagora, babban jagora, wadda shi ya fito ya ce muku salatul fatihi ba ta kai alkur'ani ba. Sai misali kamar ni sai in ce ai salatul fatihi ya fi alkur'ani, shin da wada kai hukunci? Da wanda ya juma a shiki kuma babba jagora, da maganansa da kai amfani, ko shin da magana na? Ko shin kana gani abun da suke fitowa su faɗa daban, abun da mu suke faɗa mana daban? To ai mu ba mu ha'inci, ba mu munafurci, ba ha'inci ba munafurci. Duk abun da da mu aikata a baɗi ne, idan aka tambaye mu a zahiri da mu ayyana shi. Don dalili, a idan aka yi shi a baɗi ne ba a bayyana a zahiri ba, waɗanda aka ma'abaɗi sukan iya fitowa su bayyana. To haka mu ba mu baki biyu, baki mu ba harshen damo ba. Dukkan wasu ayyukanmu masu alkhairi ne kuma masu kyau, kuma kowa yana da mu fito mu zayyana abun da ke cikin ranmu. Wannan shine gaskiyar magana. A daina mana kage da karya na cewa muna fifita salatul fatiha kan alkur'ani.
Wannan karya ne, wannan magana an juma da karyata ta, ya kamata a daina ma yin wannan magana. Amma idan ka fito kashe mun fi girmama Salatul Fati akan dukkan salatai, wannan babu ja babu inkari. Don Salatul Fatihi ta fi zama, ta fi laushi a cikin zukatanmu da kuma cikin bakunanmu, wannan haka yake. Ba za mu ma inkari akan wannan ba. Kuma dukkan salatai, dukkan wani salati yana da kyau in dai lafazinsa ya inganta kuma yana da kyau, to wannan salatin ya dace zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da ya ce inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihim wa sallimu tasliman. Kaga Allah ya ce wannan mu yi salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna ta kai, kuma Allah ka ɗabbaka mu kuma ka tabbatar da mu a kulla yawmin huwa fi ishanin, bakin mu ko yaushe ya kasance da salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka shige mana gaba, Allah ka kare mu da sharrin masu sharri da munafurcin masu munafurci da hasadan masu hasada. Allah ka yalwata mu, ka ɗaukaka mu, ka karrama mu, ka kara mu malamin mu, jagororin mu lafiya. Allah ka tsare su, ka kare su, albarkashin darajar Annabi da Qur'ani. Ya Allah ka tabbatar mana da alkhairi zalla. Allah mas'aloli da damuwoyi da suke damun kasanmu, ya su Allah ka yaye mana su, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka kare mu da karya da kage da sharri akan wasu ɗa'ifa. Allah kuma dukkan sharrin da suka mana, Allah ka ba mu ikon warware sharrin su. Allah ka ba mu daman warware sharrukan da duk suka kulla mana na karya da kage daga cikin takardunmu, albarkashin darajar Annabi da Qur'ani. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ka kara wa Shehu lafiya, Allah ka kara wa Shehu lafiya, Allah ka kara wa Shehu lafiya, albarkashin darajar Annabi da Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.